Annabi ni dai ka bani mamaki mai gida, na ɗauka kai ka zo ashe inuwa ce ta zo. Alƙayin Rabbana magaƙin duka duniya, ina roƙo Rabbana ka ƙara mini juriya, ka yarda ka narkar da ni cikin khairul anbiya, na ambaci mahizinif cikin raina da zuciya. Tsira ka da ɗagun mafi tausan ‘ya'ya kan uwa, wato na ji musaƙibi mai motsa dukan rayuwa, shi ne mai rabuwa gida-gida ba na mantuwa, iya adadin gwargwadon muƙaminsa da ƙaruwa. Allah ka sako a halil kisa'i masu ɗawainiya, da bayin ka kullum suna kiransu zuwa gaskiya, sahabbai ka saka da na ji ba sa masa tirjiya, Tijani da Jilani da Barhama nake kwalliya. Salamu ala khatimin nubuwati madogara, salamu ala rahatul anam sirri shatara, salamu ala sahibul maqamati abin kira, salamu ala khairul anam mai kyawun gira. Sannan kama mitil wara ina yi maka gaisuwa, sannan ka ra'ufin rahimu kai ne sanadin zuwa, sannan ka na farkon fita kai ne sanadin mutuwa, sannan ka silar samuwar akwai babu mafi uwa. Ya kashi nuril huda mafi darajar yaudada, ya aƙibu fardun kake a komai baharun nada, ya awwalu al'akhiru ba san ka bana jaddada, ya zahiru albaɗinu na ran sai na faɗa. Da kai gaibu ta faru kai ka ɓuya kake bayyana, da kai ƙauna ta san akwai Allah sannu majingina, da kai Allah ke ado wa zatinsa ya saidina, da kai ne kai ne da kai halitta ke rayuwa. Wai sulƙarni san ba za na manci bayaninsa ba, sun ɗauka sun san ka sai ya ce ai ba su san ka ba, sun ɗauka sun gan ka sai ya ce ai ba su gan ka ba, sun ɗauka kai ne ka zo ashe kai ba ka zo ka ba, sun ɗauka ba ka zo ba to ashe kuma kai ne ka zo, sun ruɗe da sun zaton kawai Allah ne ya zo, ashe bawa ne amma ta hasken Allah ka zo, hakan ya saka kai da Rabbu ba mai muku bin gizo. Na ruɗe kan kyanka na ji ka firgita du'uwa, ashe duk iftar ido ka canza a sifar ƙawa, na ɗauka ka rayu to ashe ka furai rayuwa, na ɗauka mutuwa kayo ashe komawa kayo. Mun ɗauka bauta muke wa Allah ba mu fargaba, ashe godewa muke wa sunan ka mu je gaba, muna neman Rabbu ga mu gashi ba mu gan shi ba, ashe in har ga ka to Allah ma bai ɓuya ba. Idan muka ce Rabbu take sai muga kai ne ka zo, idan muka ce Rabbu ba mu sai muga kaɗin mu zo, idan muka ce ya karar Allah take kai yayi hazo, a take agun sai Allah ya ce ku tsaya dai ya zo. Abin da ke sani na shiru ko na tagumi, idan na tuna yadda Rabbu ke maka sai na yi gumi, tunani da tafakkuri suna sani a zulumi, can sai na ji raina da zuciyata sun ɗau ɗumi. In kai magana take sai Allahu ya ce shi yayi, in ko kai aiki ashe ashe Allah ne yayi, da motsin ka gani da jin ka duk Allah ne yayi. Lallai annabi ka cika ka cika kai ke sa ayi. Wai ya kaka ne shugaba ni kan ban gane ka ba, ka zo a sifar ɗan adam amma baka bar Rabbu ba, halittu sun gajiya har yau ba su gane ka ba, mutum malakai aljani dabbobi baka bar su ba. Buwayayye ka buwaya sai dai na yo shiru, kaɗaitacce ka kaɗaita fardun kake zakiru, ɗayantaccen rabbuna ina tuba na shiru, don har abada ba sanin da zai san ka muzakiru. Ya malja'una na zube bara zan yi madogara, ya mai kau da baƙin ciki ka ne hasken ƙudura, ya mai raba kayan Allah maula zan yi cikin bara, ka dube ni ka tausaya ka bani ina ma bara. Da yadda makaƙin ka ke kiran ka ka mini garkuwa, da Fatimatun Najjala ka ƙara mini shaƙuwa, da kai da iyalan gidanka har ranar tsayuwa, da na yi riƙo ne da ahalil kisa'i a rayuwa. Ka yarda da ni Mustapha ina yi makaran zuwa, ni har abada kai zan ambata har ran tsayuwa, ka ce Rabbu ya ƙara ƙara ban san ka a rayuwa. Fatima ina son ka ne da san ka nake rayuwa.